Masu kallon mu da sauraron mu, kamar yadda kuke gani, muna a wannan makaranta ta Government Girls Arabic Secondary School da ke nan Gusau, wadda aka fi sani da Jigas. Kuma kamar yadda kuke gani, a jiya mun kawo maku rahotanni na musamman inda wannan makaranta ta gudanar da wasan debate da kuma sauran wasanni. A yau kuma makarantar ƙarƙashin jagorancin ita Hajiya Kulu ta gudanar da jagorancin wasanni da aka gudanar, kasancewar an kawo ƙarshen zango na ɗaya ko? Hajiya, da farko muna son mu san sunanki.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Kulu Shehu Umar Gusau.
To Hajiya, kasancewar ke ce jagoran wannan makaranta, kuma kasancewar a tun lokacin da kina a makarantar ta 'yan mata da ke Samaru mun sha halartar taruka daban-daban. Shin ko menene ya kawo dalilin shirya wa'annan wasanni da aka kawo ƙarshen wannan zango na ƙarshe?
To alhamdulillah. A daman Hausawa sun ce a taɓa kiɗi a taɓa karatu, ko kuma a sha ruwa a koma aiki. A shi karatu wani lamari ne, ko in ce makaranta wani lamari ne babba. Saboda banda karatu akwai irin waɗannan wasannin. Yana ɗaya daga cikin tsari na karantarwa. Saboda su waɗannan wasannin ba abin da suka haifarwa illa ƙara nishaɗi ga yaro, sannan kuma ya ƙara mai da hazaƙa ko ya ƙara mai da himma ga abin da aka koyar da shi. Saboda shi ma karantarwa ce. Saboda kaga debate is not easy, ba abu ne mai sauƙi ba, karatu ne. Wasannin nan karatu ne. Waɗanga raye-rayen da al'ada da muka rayarwa duk cikin karatu ne. Yana ɗaya daga cikin abubuwan karance-karancen da suna ciki gaskiya.
To kasancewar ba wannan makaranta ce kika fara jagoranci ba, ya kika ga gamsuwar wannan makaranta ta 'yan mata wadda aka sani da Jigas?
Gaskiya akwai abin mamaki sosai. Kwata-kwata yanzu ina ce maka ban cika wata 3 cikin makaranta ba. Amma ka dibi hazaƙa da ƙwazo da yaran ga sun ka nuna. Waɗanga yaran in sun ka samu kyakkyawar kulawa, to gaskiya za su hitar da jihar Zamfara, za su wakilci jihar Zamfara, Najeriya gaba ɗaya insha Allahu ina da yaƙini za su iya wakiltar su. Cikin wata 2 ku dubi irin abubuwan da sun kai, ku shaida ne. To ina ga an ƙoƙari an dage an ci gaba da abin da aka yi. Daman suna yi, amma dai ba irin wanga ba. So amma alhamdulillah za su iya har su wuce waɗanda sun ka saba in Allah ya yarda.
To ya alaƙa ki take da malaman ki, kasancewar mun san idan aka ce shugabanci to akwai jagoranci, ya za ka isa malaman wannan makarantar?
To gaskiya duk principal kaga tana iyawa, to ba ƙarhin ta ba ne, tare da malaman ta ne. Gaskiya malaman makaranta ga sai dai mu ce alhamdulillah, daidai gwargwado suna ba da tasu gudunmawa daidai gwargwado alhamdulillah. Tare da su muka yi kuna gani. Su ka gudanarwa, mu dai yan ce a yi ne sai kaga alhamdulillah kuma sun yi. Gaskiya malamai akwai kyakkyawar alaƙa tsakanin mu da su sosai alhamdulillah.
To kasancewar shi mai girma gwamnan jihar Zamfara Dr. Dauda Lawal, ƙarƙashin shi kwamishinan ilimi na jihar Zamfara Honorable Malam Wadato Madawaki, mun ga yadda aka gyara wannan makaranta. Saboda ni kaina da na shigo abin ya bani mamaki, na ga yadda komai an sa shi na zamani. Ya kika gamsuwar wannan aiki da aka gudanar?
So alhamdulillahi, kamar yadda ka ji mai girma shugaba Dr. Dauda Lawal da ya ce daga shigowar shi ba da daɗewa ba cewa an sa emergency ga state of emergency ga shi education ƙarƙashin jagorancin ubanmu, malaminmu kuma shugabanmu. So yana ɗaya daga cikin matakan da an ka fara ɗauka. Alhamdulillahi, duk wanda ya shigo makarantar Jigas ya santa sanda take yanzu, in ya taho sai ya ji mamaki. So yana ɗaya daga cikin plans ko kuma tsare-tsaren da an ka ɗauka za a yi don a ci gaba da farfaɗo mana da iliminmu na jihar Zamfara. Kuma alhamdulillahi, kahin ma ni da ke cikinta in tabbatar da shi da in ƙara shaida muku, ku masu shigowa ku ita kun tabbatar, ku balle ni da a ciki. Alhamdulillahi, iyakar kuɗi an kashe, an yi ƙoƙari. Abin da ya rage mu malamai da kuma uwayen ɗiya mu mayar da akushi ranar buki insha Allah.
To yanzu kasancewar idan aka ce makaranta tana da good environment atmosphere, ma'ana irin akwai yanayi mai kyau.
So da yawa za ki ga yadda ita gwamnati take ƙoƙarin gyara makarantu. Kusan za ka ga irin ma makarantu na wayanda za mu iya cewa wanda aka sani da private school ba su kai ingancin wayannan ba. Amma kuma idan aka zo sai ki ga cewa makarantun private sun fi na gwamnati. Shin wani shawara za ki ba wannan gwamnati ta Dr. Dauda ya kasance ya sa state of emergency, kuma ke wakiliya ce ta kwamishinan ilimi a wannan wuri, kuma ke wakiliya ce ta gwamna? Ina ce a ce za ki ba da shawara misali gwamna na a dawo ya kasance Z ɗin nan da ake cewa Zamfara were backward in education, to ya kasance mun kasance gaba, kasancewar yanzu jihar Zamfara tana ɗaya daga cikin jihohi wanda ake cin WAEC da NECO da sauransu. Yanzu wani shawara za ki ba wannan gwamnati in a ce za ki yi interview ko kuma za ki yi one in one da gwamna, kasancewar harkar ilimi ta dawo ga hayyacinta, mutane ma su bar kai ɗayan su private school su dawo a makarantun gwamnati?
So alhamdulillah, zan iya cewa an kai ga cin magaci. Dan idan mun kai la'akari da shekara 2 ko guda da sun ka wuce, yadda muke ƙoƙarin yaranmu suna cin jarabawa WAEC da NECO, gaskiya gwamnati ta yi ƙoƙari. Abin da zan ba gwamnati shawara shine ta ci gaba da abin da ta kai. A kula da malamai, alhamdulillah kaga ana nan an fara kula da mu, ɗan albashin mu ya shigo kan kari kuma mun samu ƙari, muna kyautata zaton kuma wani ƙari. To muddin an ka ci gaba da kula da malamai, an ka ci gaba da kula da inda ɗalibai za su samu karatu, kamar irin makarantar gada an ka gyara mun samu wuri kyakkyawan yanayi ga kuma kayan aiki, to insha Allahu ina da yaƙini malamai za su ba da abin da aka yadda aka zato. So insha Allahu kiran da muka yi ga gwamnati a ci gaba da gyaran makarantu kamar yadda ta kai, sannan a ci gaba da kula da malamai kamar yadda ta kai, a ci gaba da tallafa mana ba mu da kayan, a tallafa mana da kayan aiki, to insha Allahu gwamnati za ta yi mamakin abin da mu da malamai za mu yi da izinin Ubangiji.
To da ƙarshe wani kira za ki ga iyayen yara a kasancewar ita gwamnati na ƙoƙari ko kuna ƙoƙari, amma wani bi ana ɗan samun akasi ga iyayen yara? Ƙila yakan iya yiwuwa ƙila mai ɗan abin da za a baki na PTA ko kuma kawo turo yara cikin makaranta ko kuma su zamanto suna da wani extra lesson wanda za a ƙara shajja'a, saboda shi training ba wai uwayen yara ba wai malamai kawai za su kasance suna ba da shi ba, hatta da iyaye. Kasancewa tun da zo yadda na ga irin tarbiyyar makaranta, yadda na ga wata malama tana cewa akwai student can wani wuri a kora su su yi gida, ai irin dai abubuwa na ga akwai harka tarbiyya da kyau da kyau. Wani kira zaki ga iyaye?
So kullum kiran da muka yi ga iyaye su su sani gwamnati ta yi iyakan nata daidai gwargwado. Game ma duniya sai Allah, amma iyaka wanda ya yi ƙoƙari shi ma a tallafa mai don ya ji daɗin ƙoƙarta ga gaba. Gwamnati alhamdulillah ta gyara mana kujerun zama, ta gyara mana azuzuwa, ta gyara mana ofisoshi. To abin da ya rage uwaye su turo 'ya'ya zuwa makaranta. Kullum ina faɗi, kullum ina ci gaba da faɗi, uwaye don Allah mu daure mu dinga turo yaran mu makaranta. Ba sai yaro yana da ra'ayi ba, yaro bai san abin da kamar ciwo ba. Shi in ji Hausawa sun ce yaro wutar kara ne sai da iji. Idan ba a gwada mai muhimmancin zuwan nan na makaranta ba, yana yawan zuwa makaranta, daga ƙarshe za a zo a yi uwa kwance ɗa kwance. To don Allah muna kira ga uwaye su yi ƙoƙari su turo mana yara makaranta. Gwamnati daidai gwargwado tana iyakan yin nasu. Dan tallafin da za a ba da, turo makar yaro ma makaranta wani tallafi ne. Don Allah muna kira ga uwaye su yi ƙoƙari su turo mana yara. Malamai shirye suke, shugabanni shirye suke, gwamnati ta shirya. So don Allah kiran nan ga uwaye ke, don Allah su turo yara makaranta.
To da ƙarshe cikin minti 2 akwai abin da ban tambaye ki ba, ƙila kina da wani saƙo ko wata magana za ki iya sawa cikin minti 2 kasancewar lokaci.
Eh to alhamdulillah, duka dai kusan abin da za a iya tambaya an wuce shi, illa dai kiran da muka yi ga gwamnati da kuma ita a hukuma ta ilimi, don Allah a ƙara jajircewa, duk da suna ƙoƙari a ƙara jajircewa, su ƙara ƙara wayan mana da uwaye cewa su turo yaran nan makaranta. Don su muke nan, zaman su muke nan, to idan ba su turo yaran ba kamar ba mu da wani amfani ko kuma wani aiki wanda ya kamata mu yi. Saboda haka muna kira ga gwamnati a ƙara yi kuwa da gidajen rediyo da kuma gidajen talabijin da irin kahohi irin naku, don Allah uwaye su daure su sako mana yara zuwa makaranta. Gwamnati ta yi iyakan nata, mu kawai ne uwaye adda sauran aiki.
Allah kuma ya sa mu dace.
Abin da nan manta ban tambaya ba, ya kike ganin shirin ga na Agile, ma'ana shiri ne na ilimi 'ya'ya mata, kasancewar a jihohin Arewa an ban mu baya, ina ganin shi yasa ita Majalisar Ɗinkin Duniya haɗi da ita World Bank da gwamnatin tarayya da jiha suka yi collaboration, suka yi haɗaka na ya zamanto an kau da wannan matsala ta ilimi 'ya'ya mata. So da yawa kuma za ki ga na arewacin Najeriya, za ki ga an fi ba muhimmancin ilimin 'ya'ya maza bisa da mata. Za ki ga mutum ko da yana da 'ya'ya, za ki ga wayannan ya ce a wayannan zai iya sponsoring nasu zuwa university, amma za ki ga da wuya irin 'ya'ya mace a ce za ta yi. Kuma gashi muna ganin profesoshi ire-iren ku, ga kunan jagorori da sauransu. Cikin minti 2, wani shawara za ki yi, kuma ya kika gamsu da wannan tsarin?
Gaskiya alhamdulillah. Ko da na zo makaranta ga ina ganin ɗalibai iyaka su 600. Ina ce maka iyaka wata 2 zuwa 3. To insha Allah yanzu muna da ɗalibai sama da 1,000 da wani abu. So kaga da taimakon Agile ɗin nan, gaskiya mun samu shigowar yara. Alhamdulillah. Don ɗan tallafin nan da aka za a ba da, uwaye za su ɗan ji sauƙi ga lamari. To alhamdulillah, gaskiya mu dai mun ga alfanun shi. Saboda da makarantar mu ba haka take ba, ko da ni zo yara ƙalilan ne. Amma zuwan Agile, gaskiya alhamdulillah, muna first term kenan, ina ga second term. Ina tabbatar da sun fara ki da sai mun rasa inda za mu aje ɗalibai. So muna ga kira gare su, Ubangiji Allah ya ba su ikon yin tallafin nan yadda ya kamata, Allah kuma ya mana jagora baki.
Follow questions. And kasancewa na ce abu na ƙarshe, na ɗan manta da wata tambaya mai muhimmanci. Kasancewar ita gwamnatin jihar Zamfara a shekarun baya, a lokacin da muka yi makarantu irin wannan, tunda ko ni ma makarantun gwamnati ne irin haka, gwamnati tana ci da ɗalibai, kuma wannan abu yana ƙara shajja'a ɗalibai na zuwa, saboda akwai za ki gama ko za su tashi ba su karya ba, ƙila ɗan dining nan da ake yi. Shin akwai wani shawara za ki bayar na ita gwamnati, kasancewa na san ƙila tana kan tsari ko wani abun ga, saboda ciyarwar nan tana da muhimmanci?
Gaskiya Ubangiji Allah ya taimaka, Allah ka sa akwai shi, in ma akwai shi to Allah ya bata ikon aiwatarwa, saboda gaskiya ba ƙaramin tallafi wannan makarantar ta boarding school take gare shi ba, ko kuma in ce maka ciyarwa ga 'ya'ya mata da kuma maza. Dan gaskiya shekarun baya da sun ka wuce, akwai ranakun da in ka taho sai ka rasa yadda za ka yi da ɗalibai, saboda ranar ana cin abin daɗi, ana cin data, kuma yara na mai da hankali. To tun da an ka fara jaya ciyarwa, sai zan kamar ta tafi da ilimin, yaran ba su son zuwa makaranta. So amma insha Allah muna kinsa zato ga wannan gwamnati ƙarƙashin jagorancin gwamnan mu da kuma shugaban mu Malam Madawa Tuƙi, in Allah ya yarda muna ƙoƙarin za a ga su yi ƙoƙarin cewa an dawo mana da wannan ciyarwa insha Allah. Alhamdulillah.